Shi sa Allah ce Allahu la ilaha illa. La ilaha illa nafayun ne wa ithbatun. La ilaha nafayun ne, illa huwa ithbatun ne. To me aka kore, me aka tabbatar? Ita kalmar shahada ta zo ne ta kore wani abu, ta zo ne ta tabbatar da wani abu. Idan ka ce la ilaha illallah, to ka ɗauki alkawari za ka yi wani abu, kuma ka ɗauki alkawari ba za ka yi wani abu ba. So sai ka duba ka ga abin nan da ka ɗau alkawarinsa da ka ce la ilaha illallah kana yi. Me ma'anar la ilaha? Ka ce ba wanda ya cancanci bauta. Domin la harfu nafiyin ne, ana kiranta la nafiya lil jinsi. Idan suna ya zo a gabanta sai ta yi masa fatha, sai a ce mabanin alal fathi fi mahalli nasbin. La ilaha khabaruha mahzuf taqdiruhu haqqun. La ilaha haqqun, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya illa Allah. Ita kuma Allah adatul istisna ne, Allah kuma mustasna ne badal. Ma'ana ba wanda ya cancanci bauta. Da ka tsaya a nan ka kore har bautar Allah. To amma da ka kore bautar kowa, ka ce kai ba ma abun bauta kwata-kwata, sai ka ce sai Allah kawai. Ma'ana ka ɗau alkawari ba za ka yi bauta ba ga duk wani abin da mutane suka mai da shi abin bauta. Don babu abin bautan sai Allah. Ba abin bauta na gaskiya babu sai Allah. Amma mayar da wasu abin bauta, wannan ɗan adam yana wannan shishigin. Wani idan ɗan biri ya burge shi, sai ya ɗauka biri Allah ne. Wallahi na ga waɗanda suka tara manyan gwaggon biri suna kwanta a gabansu suna neman tabarruki. Na ga wani kuma da saniya ta dinga tunkuyinsa da ƙaho, ya kwanta a gaban saniyar, saniyar tana taka shi. Kai, ɗan adam ya lalace, ya zama abin banza. Saniya, nama, nama. Ka kwanta saboda lalacewa. Wani ya kai a ilimin duniya ya kai profesa, wani a ilimin duniya ya kai dokta, wani a shugabanci ya kai ya zama prime minister na wata ƙasa. Amma abin mamaki sai kwanta a gaban saniya, saniya ta sa ƙafa ta taka shi, kuma yana jin daɗi ya bauta wa saniya. Kara makalla. Akwai masu bauta macizai, su shiga ramin macizan su kwanta. Akwai masu bauta wa jemagu. Ka duba ka yi sacin akan addinan duniya karkatattu, ka ga bidiyo za a ta tura maka bidiyo, ka ga mutane in suka lalace abin da suke bautawa. Wasu na bauta gunki, wasu dutse, wasu ruwa. Wani ma kawai a inda sai bayyana ya ce shi Allah ne. Da aka je aka hira da shi, to kai gashi kamar ka ɗaya da mutane, kuma ka ce kai Allah ne, ce to suke bautawa dutse, ba ƙara ma ni na yi kama da su ba. A hirar da aka yi da shi tana nan. To kaga shiriri ta ɗan adam in ya lalace ta ɓarɓare, sai ya bauta wa ma abin da bai kai shi daraja ba, ko abin da Allah ya halitta don amfaninka. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke cikin duniyan nan, na sama, na ƙasa, na ruwa, na tudu, na kwari, Allah ya halicce su ne don ku. Amma wani sai je mai da abin da aka halitta don ya maka hidima, sai ka mai da shi abin bauta. Saboda haka in ka ce la ilaha, alkawari ka ɗauka, illallah ka ɗau wani alkawarin, ka kore jinsin bauta, ka kore bauta akan mutane, ka ce babu wani mutum da zai sa riga ta yi masa kyau, ko ya tara gemu ya masa kyau, ko ya wata shiga, ko ya ce ya kai wani matsayin da za a roƙe shi, ko a nemi kariyarsa ko tsarinsa, ko kuma arziki daga gare shi, ko mutuwa, ko kariya daga bala'i, ko a nemi taimakonsa, ko isti'aza da shi, ko isti'ana da shi, ko istigasa da shi. Duka waɗannan abin da ake wa Allah shi kaɗai, ba wanda ya kai matsayin da za a yi masa wannan. Haka aljani, haka mala'ika, haka sauran halittun Allah. Shine ma'anar la ilaha illahu, ba abin bauta bisa cancanta illa huwa, sai Allah ta'ala shi kaɗai. Shi yasa la ilaha illallah alƙawari ce. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, La ilaha illallah wahda, la ilaha illallah la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Allah zai ce kayi gaskiya, ka jira mu haɗu da kai, zan saka aljanna. To da man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, sai ka faɗi la ilaha illallah wannan khalisan min qalbihi, daga zuciyarka ta assasu, ta ginu. Muna yara muka ga wasu tsofaffi suna zuwa suna koya wa iyayenmu ma'ana la ina ma'anallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'abuda bi haqqin illallah. Ko ita ce ma'ana, ana koyar da ma'ana, ma'anan la ilaha illallah. La ilaha illallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illallah. Ba mai yin arziki sai Allah, ba wanda ya halitta sai Allah, ba wanda ya cancanci a sa goshi a gabansa a yi sujjada sai Allah, ba wanda ya cancanta a sarrafa duk wani dangi na bauta gare shi sai Allah. Shi sa malamai suka ce in kana son ka ci moriyar la ilaha illallah a duniya, ka ci moriyar la ilaha illallah a lahira, ka mutu da la ilaha illallah, a tashe ka da la ilaha illallah, a yi maka hisabi da sauƙi akan la ilaha illallah, to ka duba sharuɗanta guda bakwai. Wa bi shurutin saba'atin qad quyyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi hatta menene yastakmiluha: al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was sidqu wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Al ilmu, sai ka ji an fassara maka me kace da kace la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba wanda zan bauta wa sai Allah, kuma zan koyi bauta daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tauhidi biyu ne, tauhidul ma'bud da tauhidul matbu. Ka kadaita Allah da bauta, ka kadaita annabi da biyayya. Ba zan bauta wa kowa ba sai Allah, ba kuma zan koyi bauta daga kowa ba sai daga manzon Allah. Manzon Allah shi yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa bauta wa Allah, shi Allah ya aiko a koyi bauta daga gurinsa. Mai son ya yi bauta karɓaɓɓiya, lafiyayya, mai inganci, mai tsari, mai hujja, mai dalili, wacce za ta tseratar da shi gaban Allah, to i koyi bauta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Shine al'ilmu. Shi yasa Allah bai ce ku faɗa ba, sai ce fa'alam, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, fa'alam, al'ilmu bi la ilaha illallah. Fassara maka ma'anan la ilaha illallah, me kake nufi, me ka faɗa, wani alkawari ka ɗauka. Shi yasa Allah ya ayyace innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ai sun san abin da ake nufi in an ce la ilaha illallah, a watsar da gumaka, a watsar da son zuciya, a daina shirka, a tsaya akan tauhidi, a nisanci kafirci, a nisanci fasikanci, duk wani abubuwa da yake in ma dai yunqiduha ko kuma yunqusuha, abin da ke warware ta ko yake tauye ta ko yake taho mu gama da la ilaha illallah, a ajiye shi a gefe, sai tauhidi ya zauna. Yasa malam mai lahallar yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Farkon abin da ya hau kan mutum ya inganta imaninsa, ingantaccen imani wanda bai warware ba, ingantaccen imani wanda bai tauye ba, ingantaccen imani wanda i zauna ya zama tabbataccen imani. Wannan shine al'ilmu. Wal yaqinu, ka samu sakankancewa cewa abin da Allah ya faɗa akan la ilaha illallah shi ya cancanci bauta, wannan shine daidai, shi ya dace, shi ya cancanta. Bautawa wani zalunci ne, ba da za a Allah ya yi halittarsa kuma ba halittar su zo suna bauta wani a cikin halitta. Da haka al-yaqinu, kai yaqini da la ilaha illallah. Wal qabulu, duk abin da ya zo daga Allah kuma ka karɓa hannu biyu. In dai an ce abu na Allah ne ko ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karɓa hannu biyu, ka yi aiki da shi hannu biyu, ka gasgata shi, tasdiquhu fi ma akhbar.
Dan Annabi ya bada labari, alayhi salatu wassalam, ya tabbata ya bada wannan labari, wajibinka ne ka gasgata wannan labari. Ko baka gane ba, ka ɗauka rashin ganewar daga gare ka ne. Sai ka ce amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Ka ce na yadda da Allah da duk abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi. Na yadda da manzon Allah da duk abin da ya zo daga manzon Allah yadda manzon Allah yake nufi. Min Allahin risala wa ala nabi balag wa minna taslim. Allah mai aikowa, Annabi mai kawowa, mu ko masu miƙa wuya. Saboda haka mutum ya wannan, to an samu al-yaqin wal qabul wal inqiyad. Ka miƙu. In an ce maka la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka aje komai. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, wa yusallimu taslima. An ce maka abu daga Allah ne. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tudi'uhu tahtadu. Wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sadaka addinin gaba ɗaya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duk abin da ba la ilaha illallah ba, ba Muhammadun Rasulullahi ba, to ba addinin Allah ba ne. Ko dai a bauta wa Allah ko a koyi bauta daga manzon Allah. In dai addini ne, to kada ya wuce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, ba mai koyar da bauta sai manzon Allah. Duk malamin da zaka ba a duniya, wanda zai kai ka wurin manzon Allah ne, wanda zai kai ka gurin Allah ne. In ba gurin Allah za a ba a bauta masa shi kadai, ba gurin manzon Allah za a je a bi shi ba shi kadai, to ka sunce kai tafiyarka. Eh, ka sunce kai tafiyarka. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun. Fada qawla kuffarin asabarhu jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun aghasa bihi Allahu alwara fa huwa muzinatun turawwisada aw zillatun tatafayyau. Shi yasa ce la ilaha illallah, al-ilmu wal yaqin wal ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad was sidqu. Sannan addinin nan da gaske ake yi, ba addini da wasa, ba a addini don buƙatar wani. Kana addini ne don Allah, kana addini ne yadda Allah yake so. Wani malamin mu yace in kana son ka tsira, kana son ka gamu da Allah lafiya, wallahi ka riƙe abu huɗu. Na farko, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Na biyu, ka yi shi akan shari'ar da manzon Allah izo da ita. Idan kai abu don Allah, ka sami ikhlasi. Idan kai yadda manzon Allah ko ka samu mutaba'a. To al-ikhlasu wal mutaba'atu su ne tushen tafiya lahira mai kyau. Za a ce ka yi don Allah kuma ka yi yadda manzon Allah ya ce. Ice domin mafi yawan mutane, wani ba don Allah yake yi ba, ko da ku yayi akan sunna. Wani yana yi akan sunna ba don Allah ba, wani yana yi don Allah ba akan sunna ba, wani ba akan sunna ba ko ba don Allah ba. Waye ya tsira? Wanda ya don Allah bil ikhlas akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mutaba'a. Sannan na biyu da na uku da na uku da na huɗu, kada ka ga ƙanƙantar laifi, kada ka rena laifi saboda ƙanƙantansa, domin wani laifin zai zama shine dalilin halakarka. Kada ka wulaƙanta aikin alheri ko mai ƙanƙantansa, domin wani aikin alherin shi zai zama dalilin tsiranka.
In an ce ga aikin kirki, komai ƙanƙantarsa, in za ka iya ka tashi ka yi. Domin akwai mutumin da ya shiga aljanna saboda ya ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya. Kaga ba a zo maganar sallah ko azumi ko zakka ko hajji ba. Ra'aitu rajula yataqallabu fil jannati, yataqallab fil janna fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Ya ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, sai gashi ya shiga aljanna. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, iyyaku wa muhaqqaratu zunub. Annabi ya ce na ja kunnanku ku daina wulaƙanta zunubi, domin wani zunubin da kake ganin sa ɗan ƙanƙani wanda za ka faɗa ko ka aikata sai zama dalilin halakarka. So da kan an ce saɓo ne, ka ga girman wanda ake wa saɓon. In an ce ɗa'a ce, ka ga girman wanda ake wa ɗa'ar. Idan kana girmama laifi kana gudunsa, kana girmama ɗa'a kana yinta, to ta haka Allah zai kawo maka tsira da rahamarsa. In kana yin abu don Allah akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ce aikin kirki komai kankantansa, in zaka iya ka tashi kai. Shi yasa ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka tsare kanka da wuta ko da da bayar da tsagin dabino. Wata rana dabino ne a hannunka ƙwaya ɗaya, za ka ga mai buƙata ka tsaga shi ka bashi rabi, sakamakon haka sai ka ganka aljanna. Ba a wulaƙanta aikin kirki. Walau an talqa akaka bi wajhin talqin, ko ka gamu da ɗan uwanka ka buɗe masa fuska, kai masa murmushi, tabassumuka fi wajhi akika sadaqa. Sadaka al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad fajar was sidq wal ikhlas wal ikhlas al ikhlas da Allah ta'ala ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wani malami yake cewa ahsanuhu akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlasuhu wa aswabuhu shine ahsanu amala. Akhlasuhu wa aswabuhu. Yace innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Al khalis an yakuna lillahi wahada, was sawab an yakuna ala sunna. Shi sa wani malami ya ce al'umma duk ta halaka, duk al'umma ta halaka sai masu ilimi. Sai ce masu ilimi duka sun halaka sai masu aiki da ilimin. Masu aiki da ilimin duk sun halaka sai wanda suka yi dan Allah. Masu yi dan Allah ma duka sun halaka sai wanda suka yi da manzo Allah ya koyar. To shine fa sai ka sa rai. In ka yadda manzo Allah ya koyar kuma sai ka sa rai. Domin duk aikin da kake yi sai fa ka tsaya gaban Allah ya ce ka wuce. Inda matsalar take kenan kuma inda alherin yake. Ka tsaya gaban Allah ya ce wuce, na yafe ma. To daga nan ne za ka san cewa ka wuce. Amma dan a duniya, malam, ka dage kawai da addu'a, ka dage da aiki. Annabi alaihi salatu ya dace Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Nana Aisha tace kana yawan wannan addu'a. Yace zukatan mutane suna tsakanin yatsun da Allah subhanahu wataala yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yanzu nan sai a juya tunaninka sai ya koma wani guri daban. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Shi yasa Allah ta'ala al-ilmu wal yaqin wal qabul wal sidq wal ikhlas wal mahabba. Al mahabba, san Allah da san manzon Allah da san addinin Allah. Idan an ce san Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ka so Allah, ka so abin da Allah yake so. Me Allah yake so? Allah yana son manzanninsa da annabawansa da mala'ikunsa da dukkan abin da Allah yake so, ka so shi. San Allah da san abin da Allah yake so. Shi sa annabi alaihi salatu wassalam ya ce thalasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abu ukun Allah ya maka arzikinsu, to ka samu zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama yadda kake son Allah so mai tsananin da hatta kai kake bauta masa, yadda kake son manzon Allah, son manzon Allah da ya kai kake bin sa, in ya ce a yi ka, in ya ce a bari ka bari, kake bin sa sau da kafa, zahiri da baɗini.
Inda ya tsaye da kai ka tsaya, inda ya umarce ka ka yi. Wannan an samu soyayya kenan ta Allah da ta manzansa. Ita soyayya Allah ita ce za ta kai ka ka bauta masa. Soyayya Annabi kuma za ta kai ka ka bi shi yadda shari'a ta ce ka bi shi, yadda shari'a ta ce ka girmama shi. Haka kai waɗannan matakan guda shida duk ka tsallake su: da'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha wa zajar, wa ibadatu llahi bima shara'a, wa an tuhibbahu aksara min hubbil walidaini wan nas ajma'ina, wa an tuhibba sunnatahu wa tunshiruha bainan nas. Waɗannan matakai shida su ake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya ce ayi, ka tashi ka yi. In ya ce a bari, ka bari. In ya ba da labari, ka gaskata. Ka bauta wa Allah akan shari'arsa da style ɗinsa da abin da ya zo da shi. Ka so shi fiye da yadda kake son kanka da matanka da 'ya'yanka da iyayenka da malamanka da duk duniya baki ɗaya. Kai kishin sunnarsa, kai kishin addininsa, kai farin ciki da ɗaukakan musuluncinsa, kai baƙin ciki da faɗuwar musuluncinsa. Duk da ka ji an ce musulunci ya burin ƙasa, ya ɗaukaka, ka ji daɗi, kai farin ciki a ranka, addinin Allah ya samu ɗaukaka. To in ka sa wannan a ranka, ka kai matakin mahabba. Sai ce waffaqaka Allahu lima ahabba. Wasu kan ƙara wal kufru bima yu'badu min dunillah. Duk abin da ake bauta ba Allah ba, ka watsar da shi. Ba zai cuce ka ba, ba zai amfane ka ba, ba zai baka ba, ba zai hana ka ba, bai da ikon kashe ka, bai da ikon raya ka, bai da ikon ɗaukaka ka, bai da ikon ƙasƙanta ka, bai da ikon gabatar da kai ko jinkirtar da kai. Ka fuskanci Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman? Lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, zan yi ta ga Allah ne kawai. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, ka tsaya inda aka saka da inda aka hana ka. Idan waɗannan ya cusa a ranka, a cikin ikhlasi za ka samu abu biyar, a cikin mutaba'a, wato abin nan attaqwa, za ka samu abu biyar. Abin da za ka samu shine za ka samu san Allah ya zauna a zuciyarka, ka ji ba abin da kake so irin san Allah, girmama Allah da girmama dokar Allah da girmama umarnin Allah da girmama hanin Allah da girmama dokokin Allah. Duk abin da aka ce na Allah ne, kana ganin sa da kima, kana ganin sa da girma, da kwaɗayin samun rahamar Allah, da tsoron gamuwa da azabar Allah, da bautawa Allah da ikhlasi. Sannan sai ya sa ka kuma ka haifi da abu biyar, ya haifar maka da abu biyar, shine in an ce ka yi, imtisalul awamir, awamir na Allah, umarnin Allah, sai ka tashi ka yi. Wajtinabun nawahi, in an hana ka sai ka hannu. Wa shukuru ala ni'ima, duk ni'imar da Allah ya maka sai ka ce ka gode. Wa shukuru ala ni'ima, wannan yana cikin babban abin da jaraba da aka yi mana, a shukuru ala ni'ima wa sabr ala masa'ib. Allah ya baka ka ce ka gode, ya hana ka kai haƙuri. Ba kowa yake cin wannan jaraba ba. Wani an bashi sai ya kangare, in an hana shi ya ta surutu yana zumɗan baki, ba a masa daidai ba, ba a bashi ba. Ko an bashi ma, wani baya ganin abin da aka bashi, gani yake an ba wani fiye da shi. Godiya da haƙuri, ba kowa yake cin wannan jaraba ba sai muminin gaske. Shi sa ce ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Al mu'min in asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lah. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Mumini ne kadai zai samu ya ji cewa samun nan daga Allah ne, ko da ya yi wani aiki, aikin sababi ne na samun. Tun da ya samu yanzu sai wa Allah godiya. Ana wa Allah godiya da zuciya, ka cewa wannan abin daga Allah yake. Sannan ana wa Allah godiya da baki, ka ce Allah na gode. Sannan ana wa Allah godiya aikace, ka tashi ka sarrafa wannan abin da Allah ya baka wajen abin da zai ja maka yarda Allah. Kada Allah ya baka abin da ya baka na ilimi, ko abin da ya baka na kuɗi, ko abin da ya baka na mulki, ka mai da shi kuma dalilin saɓon Allah.
Yanzu wani baya jin daɗin saɓon Allah sai lokacin da ya hau wata kujera ta mulki, sai ya buɗe ƙafa ya ta saɓawa Allah, bai san kujerar za ta ƙare ba. Wani Allah ya bashi ilimi, sai ya mai da ilimin hanyar saɓon Allah. Wani Allah ya bashi kuɗi, sai ya mai da kuɗin hanyar saɓon Allah. Shi yasa mai godiya akan ni'ima ‘yan kaɗan ne. Wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiyash shakur. I'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiyash shakur. Ba kowa ne Allah yake bashi ya tashi ya godiya aikace ba. Wani ko bai iya haƙuri ba. Haƙurin duka da kalarsa guda uku. Haƙurin an sa ka kayi ka tashi ka yi, sai an yi haƙuri. Haƙurin an hana ka ka hannu, sai ka yi haƙuri. Haƙurin an jarabce ka kana jin raɗaɗi na talauci, ko raɗaɗi na ciwo, ko raɗaɗi na hagamuwa da abin da baka so, ko raɗaɗi na rabuwa da abin da kake so, ko raɗaɗi na ba haka kake so rayuwa ta kasance ba, lissafin ka ya rikice, amma kai haƙuri ka karɓi wannan al'aqdarul mu'lima, to ka ci jarabawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ta'ala ya ce huwal hayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlisina lahu din. Shine Allah wanda ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai shi, to ku bauta masa kuna masu tsarkake addini a gare shi. Huwallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wash shahada. Shine Allah wanda bai kamata ku bauta wa kowa ba in ba shi ba, shi ya san menene a ɓoye, shi ya san menene a fili. Yanzu dan Allah wanda ya ji la ilaha illallah, ai ya san me yake nufi, ya san alkawari ne, ya san aiki ne, ya san ƙudirewa ne. In ka ce la ilaha illallah, ka ƙudire ta a zuciyarka. In ka ce la ilaha illallah, ka faɗe ta da bakinka. In ka ce la ilaha illallahu, ka aikata ta a aikace, a ga rayuwarka tana fassara la ilaha illallah, a ga kasuwancinka yana fassara, ka shiga ko ina da la ilaha illallah. Duk ofis ɗin da ka shiga, ka shiga da la ilaha illallah. In an ganka a ga kai musulmi ne, in an ganka a ga kai na Allah ne. Siffofinka da halayenka da ɗabi'unka su nuna ka fahimci kalmar la ilaha illallah, ka gane kalmar la ilaha illallah, ka ƙudire kalmar la ilaha illallah, ka furta kalmar la ilaha illallah, kuma kana aiki da kalmar la ilaha illallah. Don baka aikata ta ba, to kaga faɗarta kaɗai ba zai zama dalili ba, sai ka aikata ta. Aikatawan kuma shine alkawarin da ka ɗauka a ciki, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Muhammadun Rasulullah, za mu bauta wa Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ita ce gaba ta farko ta la ilaha illallahu, shine Allahu Allah, la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanci bauta sai shi. Akwai wanda ya cancanci bauta? Sai wa? Sai Allah. Kenan idan mutum ya ce la ilaha illallah, ya ɗau alkawarin ba zai yi me ba, ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. To me bauta? Bauta menene bautar da kace ba za ka wa kowa ba sai Allah? Al'ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Abin da ake kira ibada suna ne da ya tattaro duk wani aiki da Allah iya yadda da shi kuma ike so, a zahiri ake yin sa ko a baɗini. Ka ɗauki sallah a matsayin misali. Me ya ta'arifin sallah? Hiya aqwalun wa af'alun muftataha bitakbir muhtatama bitaslim. Idan ka shiga sallah, duk gabanka gabaki ɗaya sallah suke. Kunnanka yana sallah, hancinka yana sallah, idanka yana sallah, bakinka yana sallah, abin nan wato idanka yana sallah, hannayenka suna sallah, zuciyarka tana sallah, ƙafafuwanka suna sallah. Saboda haka lokacin da kake motsa jikinka, a ciki akwai niyya a cikin zuciyarka, ita ma sallah take yi. Jin girman Allah, ganin girman Allah duk yana cikin sallah. Da kace Allahu akbar, ka yi watsi da kowa, ka aje kowa, ka ce babu mai girma sai Allah. Haka ake shiga sallah. Kuma ka fita ka ce assalamu alaikum. Ka shiga da Allahu akbar, ka fita da assalamu alaikum. Ka shiga da sunan Allah Allahu, ka fita da sunan Allah assalamu. Kuma a cikin sallar karatun Qur'ani kake yi in kana tsaye. In kai ruku'u fa, Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqalla bihi qadamaya lillahi rabbil alamin. In kai sujjada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahumma a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. In ka dago, rabbi gifirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. In ka zo, attahiyatu lillah, zakiyatu at-tayyibatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi. Kaga sallah gaba ɗayanta da tsayuwa da ruku'u da ɗagowa da komawa da miƙewa duk bauta ce ga Allah subhanahu wata'ala. Muna fata mun fahimci ma'anan la ilaha illallahu, wanda shine gaba ta farko cikin gaɓoɓi guda 10 da Ayatul Kursiyu take da shi. Sai Alhayyul Qayyum, nan za mu tashi. Waye ake kiransa Alhayyul Qayyum? Rayayye wadatacce. Shi ya wadata, kowa kuma bai wadata ba sai da shi. Shi ya wadata, amma kowa sai da shi zai wadata. Shi ya tsaya da kansa, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai, amma komai da kowa yana da buƙata a gurinsa. Duk mai bauta in ya daina bai cuce shi ba, duk mai sabo in ya ƙara bai cuce shi ba. Bauta ba ta amfanarsa, sabo baya cutarsa. In duk duniya ta yi wa Allah ta waye, ba zai cutu ba. In duk duniya ta ba Allah, ba ta ƙara masa komai ba. In ya biya wa kowa buƙatarsa, kowa ya biya masa buƙatarsa, kamar ka ɗauki allura ne ka tafi da teku, ka zira ta a ciki ka ɗago, wannan ɗan danshin da jike jikin allura shi ne buƙatar kowa a duniya game da taskar Allah. Shi yasa alhayyu wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. So za mu ji maganganun malamai akan wanne ne ismul lahil azam. Shin alhayyu ne shi kadai, ko sai an hada da alqayyumu sannan ne aka samu alhayyul qayyum? Za mu ji maganganun Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari, mujalladi na 11, ya kawo mana maganganu 14 wajen laliban wanne ne ismullahil azam. Insha Allah darasinmu na gaba za mu ji waɗannan bayanai. Abinda muka faɗa daidai, duk wanda kaji ya ce sai gari ya waye, dama ko ina garin ya waye masa bashi da matsala. Yanzu mai mata ya yadda gari ya waye masa nan. Duk wanda kaji ya ce sai gari ya waye, to shi ko ina garin ya waye bashi da matsala. To mu ba za mu yadda gari ya waye a nan ba, akar makalla. Muna da inda muke so gari ya waye mana. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Dangane ga ciyarwa da kamar na kwana 10 ko na watan gaba ɗaya, kuma ko za a iya ciyar da dafaffe ko sai ɗanye? Idan mutum ciyarwa ta kama shi maimakon azumi, mun kasa masu larura azumi zuwa mutum ko kashi 12. Akwai wanda zai ciyar kawai a bakacin azumin, akwai wanda azumin zai rama, akwai wanda ma malamai suka haɗa masa ciyarwar da azumin, akwai wanda kuma aka ɗauke masa ciyarwar da azumin, an ɗauke masa duka biyun. To amma wanda ciyarwa ta hau kansa zai iya ba da dafaffe plate guda wanda zai ƙoshi mutum, kuma zai iya ba da ɗanye mudu ɗaya. Kagan ka ba mutum mudu ɗaya zai ci ma shi ma ya ba wani. So za a iya ba da ɗanye, za a iya bayar da dafaffe, gwargwadon al'adar gurin da kuma abin da zai fiye wa wanda za a ba wa ɗin sauƙi da kuma wanda zai bayar ɗin shi ma ya fiye masa sauƙi. Malam, na yi tsarki sai na ga wani kalan jini ya zo min. Ta yaya zan yi da sallah da azumina? Mace ta riga ta yi tsarki a kwanakin da ta saba, sai kuma wani abu ya fito, tana ga jini ne ko ba jini ba ne. Kaga ai an riga an yi tsarki, wannan abin an riga an wuce shi, kuma sai ki ci gaba da sallaki. In kina da wani kokwanto kuma, ki tafi asibiti domin a tabbatar miki wannan abin da ya fito bayan jini shi kuma menene. Malam, na samu jinkirin aure, sai mun kulla magana sai ya warware. To.
Malam, ya kamata in rinka yi? Ai ga azumi ya zo. Sawa'un kai namiji ne ka samu jinkirin aure, ko ita ce mace ta samu jinkirin aure. Wani jinkirin kuma alheri ne. Dan ta iya yiwa kina addu'a ko kana addu'a, iyayenka na maka addu'a, sai ka ga an shirya abu, in ba gaskiya ba alheri sai ya ruguje. Shi sa ka ce in za ka yi aure ka ɗau matakai uku: al-istikharatu wal istisharatu wat tathabbutu. Al-istishara, ka nemi ƙwararru wanda suka san zan yi aure, wace irin mace ya kamata in aura. Kaga ƙwararre zai baka shawara a wani lokaci kuma ya kamata in aure, in na haɗa me da me. Wannan ƙwararre zai baka wannan shawarar. Sai al-istikharatu, ka je kuma kai sallah raka'a biyu ka ba Allah zaɓi. Za ka iya maimaita wannan istikhara har sau uku, in ji malamai. Ka yi ta sau uku aƙalla, ka ba Allah zaɓi akan auren da kake son ka shiga nema, akwai alheri akan wannan, ko a wannan lokacin, ko a wannan matar, ko a wannan garin, ko a wannan yanayin. Sannan at-tathabbutu, ka ba a hankali, kada kai gaggawa. At-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Al-ajalatu min ash-shaytan sun ce ya inganta ko? To da ka gaggawan ba a buƙatar ta, ka ba abin a hankali. Ta iya yiwa wanda ya fito din in mace ce, ko wacce kake nema din idan namiji ne, ba alheri, shi sa kaga abin bai yi ba. Kana ta addu'a, iyayenka na ma addu'a, Allah kawo ta gari, Allah kawo ta gari. To sai kaga an fara neman aure har an kusa kaiwa, sai abu ya lalace, to ba ta garin bace. Saboda ka kyautatawa Allah zato in dai kana addu'a cewa har yanzu ba a zo kan wacce ta dace da kai ba, ko ba a zo kan wanda ya dace da ke ba. Sai mu yi amfani da wannan wata lokacin da ake addu'a mu shigar da wannan buƙata ta cewa wanda yake son ya aure yana bukatan Allah ya bashi mace ta gari, Allah ya bashi mace ta garin. Wacce take son ta yi aure take son Allah ya bata miji na gari, to Allah ya kawo miji na garin. Wasu lokacin in mata sun ce na garin nan, na gari, sai ka rasa anya wai me suke nufi da na gari. Na gari na cikin gari, ko na gari mai gari, ko kuma mai gari gari babban riga, ko na gargari, ko na gari, ko na cikin gari, eh? Ko mai gari. To kaga duk waɗannan abubuwan, kalman gari za ta ɗauki waɗannan abubuwan da yawa. To sai ga mutumin kirki ya fito wa mace. Ga mutumin kirki, ta ce, "Malam, ni dai nagari nake so." Ah, to wannan fa nagari da gari, ko kuma na cikin gari, ko mai gari. To mun gane. To Allah ya kawo nagari na cikin gari, mai gari, kuma mai sanye da gari gari. Malam, menene haƙƙin macen da aka ɗaura mata aure kafin ta tare sai mijin ya rasu? Idan aka ɗaura wa mace aure sai mijin ya rasu, na taɓa ganin wannan abin tausayi, malam. Wala an yi soyayya, an buga soyayya. Aka zo aka yi aure, kuma dama iyayen yarinyar masu arziki ne, iyayen mijin ma mai arziki, masu arziki ne. Aka shirya walima, samari aka yi ɗinkin shaddodi kala-kala, ita ma ƙawayenta aka yi ɗinkin shaddodi kala-kala. Aka je aka samu gida, aka yi masa fenti, aka yi jere, aka ko kaya daga Dubai, aka kawo wasu daga Turkiya, aka kawo wasu daga China, aka yi jere na garari. Aka kuma shirya, angwaye suka je suka yi fati, amare suka yi fati. Amarya aka ɗauke ta aka kai ta ta tare. Samari kuma aka ɗauki manyan motoci, ana irin guje-gujen nan malam, sai mota ta tuntsire da ango, kuma a cikin motar angon ne kawai ya mutu. Can an kai amarya ɗaki, ana ta Allah sanya alheri, Allah kawo ‘ya'ya, Allah kawo ƙazantar ɗaki, Allah kawo kaza. An gama komai, ango ya mutu. Kai, in banda dai Allah shi yake ɗaukar rai, ka ce wannan ai an bashi kot. To ba dama, za ja ajaluha, lokaci yayi ba a jira. Shine suka kira ni suka ce min ana kuka, yanzu malam ya za a yi? Na ce to ita amarya yanzu abu uku ne ya hau kanta. Na farko, mata aure ce mijinta ya mutu. Kaga wacce mata aure da mijinta ya mutu za ta yi me? Za ta yi takaba.
Takaba za ta yi ta wata 4 da kwana 10. Sannan za ta ci gadonsa a matsayin ita matarsa ce, za ta ci gadon wannan mijin. Sannan ba inda za ta ƙara fita ko ta yi kwalliya har sai waɗannan kwanaki wata 4 da kwana 10 sun cika. Dama in akwai ma wani mai santa da ya addu'a, to sai ya jira ta gama takaba. Ce wannan shi ne ƙa'ida. So kasancewan bai je ya tare da ita ba, ba shi yake nufin ba matarsa ba ce. Ai kamar ana ɗaura aure ne sai ka saki matar. Ai kawai kaga abin da ba za ta yi ba shine ba za ta yi mai ba. Za na kahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Shi wannan saki ne. Allah ya ce in ka auri mace mumina, kuka auri mace mumina, kuka sake ta kafin ku sadu da ita, to kaga babu idda a kanta. Amma idan mutuwa mijin yayi, to kaga wannan ai ba saki bane. Miji ne da mata ɗaura aure, sai mijin ya rasu, kaga har yanzu tana nan a mata. Me zai fitta ita daga wannan haƙƙin aure shine ta yi takaba na wata 4 da kwana 10. Da kuma mu'amala aure ta shiga tsakaninsu, in ta samu ciki, to kaga wannan har zuwa lokacin da za ta haihu ne. Saboda haka abin da za ta kenan, za ta yi idda kuma za a ba ta gado. Naira miliyan 1 daga Alhaji Muhammadu Alinkumu, ya ce wannan miliyan 1 a saka ta a cikin asusun marayu, Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alheri. 1,500 daga wasu bayan Allah. Sai masu neman a shigar da su cikin addu'o'i. Akwai masu neman shiryar 'ya'yansu, Allah ya shiri 'ya'yan. Akwai masu jinya, Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda ya ce ina roƙon addu'a Allah ya bani jari. To Allah ya baka jari mai albarka, ya sa wa jarin naka albarka. Yaro na ya ɓata, Allah ya bayyana shi. To muna roƙon wannan yaro da ya ɓata, Allah ya bayyana shi. Da sauran buƙatu na jama'a duka muna roƙon Allah, muna tawassali bi asma'ihil husna wa sifatihil ulya, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Banda suka rasu musulmi duka, Allah ya ji kansu. Mu da muke da rai, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu cika da imani. Muna miƙa saƙon ta'aziyya, dama na yi a shashinmu na Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wanda lokacin da yake gabatar da tafsiri a wannan jiha, lokacin da in na zo na kan kai masa ziyara. Mutum ne mai tawadu, mai son ɗaliban ilimi. Wata ran ina zaune kawai sai ga ya bugo min waya, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, ya ta ƙarfafa mana zuciya. Muna fatan Allah ya ji kansa, ya yafe masa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci bayansa, ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi, Allah kuma ya sa zuriyarsa ta yi albarka a bayansa. Da sauran duk musulmi da Allah ya musu rasuwa a tsawon wannan lokaci, muna roƙon Allah ya yafe musu, ya sa su aljanna, Allah kuma ya sa bayansu ya yi albarka. Mu kuma da muke da rai, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau akan tafarki na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da magabata na ƙwarai. Subhanakallahumma bihamdika.